Sarki Falalul As ya ci gaba da magana cikin fushi da tsawa, yana wa wa'innan mutane guda huɗu da ke gidan su Sharul Amr suna cin arziki magana da cewar, to tunda kun ce ba ku san inda suka yi ba, to lallai za ku iya rasa rayuwarku a yanzu. Nan za take ya zare takobinsa ya nufi inda suke, yana zuwa ya cire wa kai ɗaya kai, kan ya tsalle jini ya tsartuwa, ya ƙara cirewa na biyun kai, shi ma jini ya tsartuwa, kansa ya can guri guda. Sannan sai nuna na uku da takobin ya ce, za ka faɗa min inda suka tafi ko kuwa kai ma in cire kanka kafin ƙarasa na huɗun shi ma na. Sai ya shiga cikin wani yanayi, ya fita daga hayyacinsa, yana karkarwa, jikinsa na tsuma, ya ce, to ai na gansu dai sun fita, sun ba su hau abin hawa ba, suka lulluɓe kansu haka, suka ɗauki jakunkunansu, in ta yiwu ina ji sun fita sun yi daji ne. Ai ko yana faɗa haka, Sarki Falalu Tsare ya ƙara da kururuwa, ya ce maza maza a tafi a je a rufe ƙofofin gari, a bincika bayan ƙofar gari da dukkanin garin, a sa matakan tsaro, sannan a samu waɗanda suka iya zane cikin tsananin zafin nama su fasalta fuskar wannan yaro, wato shi Shahrul Amr, a zana shi maza maza da shi da mahaifinsa, sannan a kakkafe a cikin kasuwanni ana neman su. Sannan ya dawo kan ragowar waɗannan. Ai ko dakaru na jin haka sai suka tashi da gudu suna baza saƙon sarki, ana gaggaya na gaba na gaya wa na gabansa, suna gudu ana tafiya cikin sauri domin su ake a aikata umarnin sarki ba jira. Sannan ya dawo kan waɗannan waɗanda suke ragowar guda biyu ya ce, ku ɗin nan zan bar ku, ba zan kashe ku ba, amma zan kai ku kurkukun cikin ƙasa yanzu yanzu, za ku je ku zauna a ciki har sai lokacin da na samu wannan yaro da mahaifinsa, shine fansar ku. Yi wasu ragowar dakarun tsawa ya ce, ku ɗauke su ku kai su kurkukun cikin ƙasa. Nan take aka tasa ƙeyar wa'innan ragowar mutane guda biyu zuwa kurkukun cikin ƙasa, aka tafi da su, ana tafiya ana tasa ƙeyarsu, suka tafi can wani ƙarƙashin wani gini a cikin gidan sarkin. Sai ga matattakala suka tattaka ana kaɗa su, aka tafi da su, aka tattaka matattakalar aka shiga ƙasa. Dakarun su wajen biyar ne suka raka su. Bayan da suka sauka matattakalar ƙasa, sai ga wani fili kamar farfajiya, sai ga wata ƙofa nan ta baƙin ƙarfe. Wannan dakaru suka buɗe ƙofar, sai aka shiga yadda ka san wani yankin soro haka, haka suka tafi suka miƙe, sannan sai suka shiga wani sararin fili, sai ga ƙasa a gurin yadda ka san dai gini wanda mutane suke a saman duniya, haka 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 ginin yake a cikin ƙasa. Sannan sai aka ƙara buɗe wasu ɗakunan, sai ga 'yan fursuna nan da yawa suna ta harkoki, wasu an sa su aikace-aikace. Sannan sai aka je aka samu wani ɗaki aka buɗe aka watsa su, aka rufe ɗakin. Wayannan dakaru suka rufe ɗakin, suka juyo suka taho wasu, suka dawo suka hau kan matattakala suka ƙurrufe ƙofofin, suka dawo ga sarki suka ce, ya sarki mai daraja da ƙima, mun cika umarni. Ya ce, to maza maza a tafi a je a cika wannan umarni na biyu da na ce, yawwa, a samu masu iya zana surar ɗan adam su fitar da surar na biyu, guda biyu za a yi, da ta sassaƙawa da ta zane. Lalle lalle a sanar da wannan, a je duk a kakkafe a kasuwanni, sannan a baza dakaru wajen gari da cikin gari da dazuzzukan da suke kusa da mu. Maza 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 ma ina jira a je a taho min da wannan yaro Shahrul Amr, in ta kama har da mahaifinsa ma a wannan karan a taho da shi. Ai kwa dakaru sai suka ƙara bazama, suka ƙara shiga cikin gari da gudu, suka har hau abin hawa. Shi ko al'amarin Shahrul Amr da mahaifinsa, bayan da suka yi sa'ar fita daga wannan birni na daular Uquba, sai suka nausa cikin dazuzzuka suna masu tunanin me ya kamata su yi. Yayin da shi mahaifin Shahrul Amr jinin da ya ɗan fasa masa goshi, yake ɗan ƙoƙarin ya ringa ɗan ɓata a mayafin da ya lulluɓe fuskarsa. To sai zai yi wa Shahrul Amr magana cewar ga fa jini yana ɗan fito masa ta saman wannan abu da ya lulluɓa, kada a yi saurin gano ko akwai wata larura. Take a nan Shahrul Amr ya cire jakar da ke bayansa, ya maza maza ya ƙara ɗauko wani mayanin, sannan ya duba gefe da gefensa, sai ya ga wata saiwar bishiya a gefe. Nan take, da yake masanin itatuwa ne, ya ɗauko ya dandaka ta, ya liƙa wa baban nasa a goshi, sannan sai ya nannaɗe masa kai suka yi rawani. Baban ya ce, to yanzu ina za mu nufa ne kai tsaye? Shahrul Amr ya yi shiru, zuwa can ya ce, ya kai babana, tunda har muka shigo cikin wannan dajin, to ina mai tabbatar maka da cewar muna da tsira akan wannan abu, saboda kowa a gidansa sarki ne. Yanzu kawai abin da za mu yi shine za ka biyo ni mu tafi can ƙarshen wannan ruwan da ya gangaro daga can kusurwar yamma, ya ƙara gangarawa zuwa cikin teku. To za mu shiga cikin wannan ruwa ne, idan muka je ƙarshen gaɓar tekun, to akwai wani tsibiri da za mu je ni da kai, za mu gana da wani masanin daji wanda na taɓa ganawa da shi, ban taɓa gaya maka ba. Muna da mu'amala da shi mai ƙarfi, shi mazaunin wannan tsibiri ne, a cikin wani dutse, a cikin wani wato kogo yake zaune. To shine nake so mu je ni da kai yanzu, saboda haka hakan shine yafi dacewa, za mu fara samun mafaka mu ga abin da yake faruwa. Baban ya ce, ya kai ɗana, ka sani fa yanzu tabbas za a baza dakaru har cikin dazuzzukan nan da abin da ya gaba da dajin nan ma domin a nemo mu, ko a mace ko a raye. Saboda haka dole mu san me za mu yi. In ta kama ne ma za mu iya barin yankin wannan nahiyar gaba ɗaya ne, to sai dai mu bari. Shahrul Am ya ce, kafin nan baba, yanzu abin da za mu yi shine mu fara zuwa gurin wannan mutumin da nake gaya maka shi, domin mun daɗe muna tare da shi amma kai baka taɓa sani ba. Amma in muka je yanzu za ka ji ƙarin bayanin wasu abubuwan da baka sani ba, ni ma zan ji wasu sirrikan da ban sani ba dangane da wannan al'amari da ya faru a gare mu. Ya ce to shikenan. Nan take suka shiga cikin sauri da gudu gudu gudu, sauri sauri gudu gudu, har suka je suka riski wannan wato jelar ruwa ta teku. Da yake masana daji ne da kuma wato dama suna da horo na shiga ruwa, ai kuwa suka yi tsalle da sufa suka tafi. Tazarar tafiya daga wajen inda suke zuwa cikin ruwan tafiya ce mai nisa, dan numfashin mutum zai iya ɗaukewa in mutum bai saba ba. Suka yi ta juyawa a iska, sannan suka faɗa wannan ruwa suna masu iyo, ruwan yana kaɗa su. Suka tafi sai da suka je ƙarshen gaɓar ruwan inda zai gangara da mutum ya shiga teku, sai suka goce suka fita, sannan suka tsallake suka shiga wannan tsibiri wanda kogon wannan mutum wanda shi Shahrul Amr yake magana a kai yake. Ai kuwa suna kutsawa suka shiga wannan kogo, sai suka je suka tarar da wannan mutumi a cikin kogon ya zauna ya ba wa ƙofar kogon baya, yana zaune ya tanƙwashe ƙafafuwansa. Kayan da ke jikinsa kaya ne irin na wato fatar namun daji, wacce za ka ganta da siffar kamar baba na balaga kenan, ko ka ce mata boda haka. To gashi kuma ga kayayyaki a gefensa waɗanda sun shafi kamar itatuwa ne da magunguna ne, ga kuma makamansa haka a gefe da kayansa na tsubbace-tsubbace dai. Shi dai ba za ka ce mai kai tsaye boka ba ne, to amma dai daga dukkan alamu irin mutanen nan ne waɗanda suka riga suka bar cikin al'umma suka dawo daji da zama. Shahrul Amr ya yi magana a gare shi, ce ya kai wannan mutumi wanda nake zuwa gare shi zuwa lokaci-lokaci, ga ni nan na iso ni da mahaifina. Ai kuwa yana ji sai ya ɗaga musu hannu, alamar yana zuwa akwai abin da yake.
Bayan da ya gama ne sai ya juyo gare su, ya yi musu lale marhaban da su iso gare shi. Shahrul Amr da mahaifinsa suka ƙarasa ga wannan mutum suka zauna a gaban shi. Wannan mutumi ya dube su ya ce, lallai kun samu kanku a cikin yanayi na tashin hankali da masifa da kuma wato tarzoma mai ƙarfi da kan iya fuskantar kowane lokaci. Na gani a cikin lamurrukanku. Yanzu sarki na wannan wato daula da kuka baro yana mai bijirowa da dakaru ko ta ina, don ina mai tabbatar muku da cewar za su iya shishigowa yankuna har irin yankin nan ma neman ku da kuma abin da ya wuce. Kuma tabbas suna da ƙarfin masarauta da dakaru ƙwararru waɗanda suke su ma jajirtattu ne, za su iya tsallake wannan ruwa da kuka tsallako. To amma abin da nake so in gaya muku shine, shi wannan sarki yana so ya kama wato shi Shahrul Amr ne ya masa ɗaurin rai da rai a kurkukunsa ce ta ƙarƙashin ƙasa, saboda ya fahimci cewar Shahrul Amr yana daga jinin sarautar wannan birni, wanda kai da mahaifinka duk ba ku san haka ba. Sai suka dubi junansu cikin tsananin mamaki. Baban Shahrul Amr ya ce, ya kai wannan mutum, ya zaka ce muna da Shahrul Amr yana da jinin sarautar wannan birni ne, bayan mahaifiyarsa mace ce wacce na same ta a cikin duniya kawai a matsayin kamar almajira haka, wacce take rayuwa ta yi mata zafi, bata da masauki, tana yawo, ga cuta a jikinta, na mata magani, daga baya na aure ta, ba wani tunani na cewar tana da wata alaƙa da wata masarauta. Ni kuma dama ka san ni dama mafarauci ne kuma bafatake, ina shishiga yankin ƙasashe, na zazzauna a yankin ƙasashe da dama. Abin da ya dawo da ni wannan ƙasa saboda yanayi na yawan baƙi da ƴan kasuwa da fatake da suke samun kayayyaki cikin daraja a gurinmu. To nan da nan ka ga ka samu dukiya, shi yasa na yi hijira can daga ƙasar da nake na dawo nan. To ta yaya za a yi a ce akwai jinin sarauta a jikin wannan yaro na Shahrul Amr? Wannan mutumin ya ce, tabbas ba za ku sani ba, domin ita babar tasa ai ɓoye maka ta yi, bata gaya maka ba. Ita ce ‘ya ga yayan shi Falalul As, wani ɗan sarkin wannan birni da yake neman ku yanzu ruwa a jallo. Ya taɓa yayi wa yayansa juyin mulki ne a baya ta ƙarfi, ya kakkashe ‘yan fadansa, sannan sai ya ce zai bar sarkin ya tafi tunda yawansa ne, amma ba zai zauna mai a ƙasa ba, sai dai ya fita da shi da iyalinsa. In ko ba haka ba, sai dai in ya kashe shi, don ba zai masa ma ɗauri ba. Saboda me? Saboda yana gudun abin da nan gaba zai iya dawowa, sai dai ya fita ya bar masa ƙasa. To shi kuwa wannan yaya nasa da ya ga haka, sai ya yanke shawarar ya ɗebi iyalinsa da ‘ya'yansa ya tafi da su ya bar wannan ƙasa. To wannan tafiya da ya ne yana shiga, ya shiga duniya ya ta fagamniya da kai komo har baƙin ciki ya sa ya mutu. ‘Ya'yan nasu dama guda biyu ne mata, ɗaya ita ma ta mutu. To wannan da ka aura, ya kai wannan baba na Shahrul Amr, ita ce mahaifiyar Shahrul Amr, ita ce kuma ‘yar yayan sarki Falalul As. To don haka shine shi wannan yaro Shahrul Amr lallai yana da jini na sarautar wannan birni, kuma zai iya gadon mulkin shi sarki Falalul As. Yanzu ya sani, amma bayan shi ba wanda ya sani sai yanzu da nake gaya muku wannan batu. Shi yasa zai zafafa akan neman ka domin ya ɗaure ka, in ta kama ma kuma ya halaka ka. Sarki baban Falalul As, baban wato Shahrul Amr, ya shiru yana tunani, saboda tun yana tsaye sai da ya zauna. Abin ya matuƙar bashi mamaki. Ya ce wannan mutumi, ya kai wannan mutum, kana gaya mana gaskiya ne ko kuwa kana so ka faɗa mana almara ne ko kuwa zolayar mu?
Tun da muke da mahaifiyar yaron nan fa bata taɓa gaya min tana da alaƙa da wannan jini na masarauta ba fa har ta mutu. Ba mu taɓa yin wannan kwatankwacin wannan maganar da ita ba. Ko da ma maganar mulki da sarauta muka fara yi, ta tashi ta bar gurin. Ya ce to ai dama shi yasa take tashi ta bar gurin, domin ba za ta gaya maka tana da alaƙa da wannan ba. To masu sauraro, bari mu tsaya ma ci gaba.